Assalamu alaikum. A wannan darasi na respiration na takwas za mu duba importance of ATP ne. Na farko, shi ATP ɗin nan shine standard unit wanda energy ake releasing ɗinsa a during respiration kuma ake storing ɗinsa. Amfaninsa na farko shine aiki, work kenan. Dukkan halittu suna motsi, movement kenan, ko gudu ko ainihin tashi ko bugun zuciya ko magana ma misali, duk ta amfani da energy ne wanda ATP yake samarwa, yake supplying. Sannan na biyu, kaman a wasu kifaye wanda suke samar da lantarki, electric eel kenan da ake kira eel, da kuma electric fish, duk suna converting ATP ne ya samar da wannan energy ɗin lantarki ɗin, wato electric current. Na uku, gudanawar saƙo na transmission na nerve impulse, shi ma yana buƙatar ATP. Sannan production of heat, wato samar da ɗumi a jiki, duk shi ma dai yana buƙatar ATP. Sannan akwai active transport, ma'ana movement na wasu ions ɗin daga low concentration zuwa high concentration, shi ma yana buƙatar ATP. Sai na production of light, samar da haske haka, kamar akwai fireflies haka wanda suke samar da haske, su ma da ATP suke samarwa. Sannan akwai synthesis ko samar da protein da starch da cellulose, fat da oils, duk sai da ATP yake faruwa. Sannan akwai cell division, ya zama shi kansa ƙwayar halittar ya rabu, wannan aiki ne shi ma da yake buƙatar ATP. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.